In za ka tafi neman aure, lallai ne za ka yi shiga kyakkyawa wadda in ta ganka za ta yaba. Ba zuwa za ka yi da wata koriyar hula. Ina fata an gane, ba haka za ka je ba. Da ke ma in ya zo wurinki, ba zuwa za ki ya zo wurinki neman aure ki je ki sawo hijabi, ki sa niƙabi, ki sa safa hannu, ki sa safar kafa, ki kawo bakin tabarau ki sa. Ba haka ba ne. Mun faɗi, ke sista ce mai kula da addini, Allah ya ƙara miki imani, Allah ya ƙara hijabin ki tsawo. Amma ran da aka zo neman auren ki, ranar da za a ganki, to ran nan wannan hijabi za ki aje shi. Wannan takalmi kambas da kike sawowa da bakar safa yau duk ki aje, za ki je ki samu takalmi ne mai shi ma inda yake magana akan khitbatu zawaj, wato neman auren mata ya ake yi. Duk waɗannan abubuwan muna yi ne akan kar ka fahimci cewa a duniyan nan kai baka buƙatar komai. Allah Maɗaukakin sarki cewa yi wabtaghi fi ma ataka Allahu daral akhirah wala tansa nasibaka min ad-dunya. A cikin abin da Allah ya baka a gidan duniyan nan, to ka nemi lahira, ka rinka sadaka, ka rinka zakka, ka rinka alheri, ka rinka zumunci. Wala tansa nasibaka min ad-dunya, kar ka manta kuma kana da rabo a nan duniya.